Al'amari. Allah ka ba mu dacewa. Allah ya ce kuma wa tukhrijul hayya min al-mayyit, aya ga ta nan ma a gaban mu. Allah kai kake fitar da rayayye daga matacce, kuma ka fitar da matacce daga rayayye, wa tarzuqu man tasha'u. Allah kuma kai kake azurta wanda ka so bi ghairi hisab, ba tare da lissafi na ƙididdiga. Ya ce yau in na yi cinikin kaza ai zan yi kuɗi, in na sa jari kaza zan samu kaza ba, duk wannan ba lissafinsa ba ne, Allah ne a hannunsa. Shi yake azurta bawa yadda ya so, yadda ya lamunta. Yanzu yanzu na cikin shekara guda talaka sai ya yi kuɗi ya taso, mai kuɗi kuma sai ya talauce. Abinda Allah ya ga dama shi yake yi akan al'amarinsa. Allah ka ba mu dacewa.
لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala yake hani ga muminai a wannan aya. Allah ya hani muminai ya ce la tattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya. Ya ku muminai, kada ku ɗauki kafirai ya zama abokan san ku ne, masoyanku. Domin me? A dukkan ayoyi da suka gabata Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan tsoratarwa, kada a ɗau kafiri ya zama na shi abin so ne ga musulmi, ba za su taɓa son mu ba. Mu kuma Allah ya ce to kada kuma ku so su, ba za su taɓa son ku ba. Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce Yahudu da Nasara ba za su taɓa son ka ba, ba za su taɓa bin hanyar ka ba, sai ka koma hanyar su sannan ne za su ce a to yanzu fa sun yi godiya ka dawo kan hanyar su. Haka aka gaya Annabi. To ballantana mu masu raunin rai, masu raunin zuciya, kada ka ɗauki masoyi ya zama kafiri ne shi. Don haka waɗancan ayoyi da suka gaya mana, Allah ya ce kada a auri kafira, kada kuma kafira ta auri kafiri. Kun ga wannan dama ai zancen aure ma dama ƙauna ce da su a ciki. To a duk sai aka hana. Allah ya ce ko da sun baka al'ajabi, wato ko da sun burge ka, Allah ya hana wannan. Sai dai namiji an sanya masa wani sharaɗi, idan har ya san ya auri kafira mushrika zai musuluntar da ita, to wannan ba laifi ya aure ta ya musuluntar da ita. In har tana matuƙar so za ta iya karɓar musulunci, tana matuƙar son sa za ta iya. Amma shi idan ya zama na shi ba dan ya aure ta ne dan ya musuluntar da ita ba, to ita kam za ta kuma ja shi, za su tafi gaba ɗaya, za su koma hanyar kafircin nasu. To Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Allah ya ce kada mu ɗauke su ya zama na muna son su, muna ƙaunar su kamar yadda muka ƙaunaci kanmu. Kuma min dunil mu'minina, mu watsar da mu'mina, mu watsar da mu'minai, ba ma son su kamar yadda muke son kafirai, ba daidai ba ne. Allah ya hana wannan. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce wanda yake aikata wannan ɗabi'a, falaysa min Allah fi shay'in, baya buƙatar wani abu a gurin Allah illa an tattaqu minhum tuqata, sai dai tsoron Allah subhanahu wata'ala da ake so. Babu wani abu da zaka yi wa Allah ka burge shi, sai dai ka ji tsoron Allah, mafi kusancin tsoron Allah, ka ji tsoronsa yadda ya ce ka ji tsoronsa, amma kada ka yi wancan. Wa yahzirukum Allahu nafsa, Allah ya ce yana tsoratar da ku kansa. Allah yana tsoratar da ku kansa saboda me? Yana gaya muku azabarsa yadda ya tanade ta ga waɗanda suka yi kafirci gare shi, suka yi shirka, suka bar imani, ko kuma kwata-kwata ma dama ba su yi imanin ba. Wa ilallahi masir, Allah yake tabbatar mana cewa a gurinsa ne fa za mu koma, duk makoma a gurin Allah take. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa qul in tukhfu ma fi sudurikum, ka gaya musu ya manzo sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ɓoye abin da yake zuciyarsa, aw tubdu, ko kuma kuka bayyana shi, ya alamuhullah, Allah fa ya san shi. Domin me? Shine alimul gaibi wash shahada. Allah shi ya san gaibu, shi ya san shahada da mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan, to ya mazauninta yake, Allah shi kaɗai ya sani.
Duk kun ɓoye ko kun bayyana, Allah ya san duk abin da yake cikin ku. Dan haka kullum hadisi yana ta gaya mana innamal a'malu binniyati wan niyatu mahalluha alqalbu. Niyya, aiki na bawa yana tattare da niyya, kuma niyya ita ce mai wurin zamanta shine zuciya. Zuciya ce take ɗaura niyyar abin da take so ta yi da abin da take so ta yi dan Allah ne ko dan ganin ido. To duk abin da aka bayyana aka ɓoye, Allah ya ce shine ya san shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya ce shine fa ya san dukkan abin da yake sammai da ƙasai. Abin da yake cikin sammai da ƙasai Allah shine ya san shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah kuma mai iko ne akan komai.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa ranar alkiyama, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai zo ya bada sakamako, muminai sun tattara sun je wajen shi. Allah yana tabbatar mana da cewa dukkan abin da ka zo da shi na alkhairi Allah zai bujiro maka da shi, Allah zai kawo maka shi sakamakon ka na alkhairi. Wa ma amilat min su'in, shi ma haka idan aka kawo maka amma abin da yake mummuna wanda ba mai kyau ba, za ka sai ka ce kai tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Sai dan adam ya ce kai, ina ma dai tsakanin wannan mummunan aikin an samu wani bango da ya kare ni da shi bayan kai ka taho da shi. Amma tawaddu bainaha wa bainahu amadan ba'ida, sai ka zaci ka rinka cewa a ranka kana mai fata ina ma akwai wani abu da zai kare ni da shi, bango babba wanda yake ne zai yi nesa da ni da wannan aikin mummuna da na zo da shi. Kaga nan nadama ta zo, nadama ta samu. Allah ya ce kai nan kai can, kai nan kai can, to kuma sai ya zo da kai ranar alkiyama inda babu gudu ba ja da baya. Dukkan mu za mu je mu tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala a kawo aikinmu mai kyau da mara kyau. To a nan ne bawa in ya ga mara kyau sai ya dinga fatan ina ma a ce akwai wani bango mai nisa tsakanina da wannan aikin, wato ana nufin akwai maraba, amma a ce ba nashi bane kawai, wannan ba nashi bane, can yayi nisa da shi, wanda kuma ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce abin da kai wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat ko, to Allah zai kawo dukkan abin da hannunka ya baka, dukkan abin da ɗabi'arka a duniya ta kawo maka mara kyau, to haka Allah zai kawo shi. Wanda mai kyau ne Allah zai kawo shi, babu misqala zarratin ba za a cuci bawa ba. Allah ya kuma cewa ya hazzirukum Allahu nafsa, Allah fa yana tsoratar da ku kansa, ya ku muminai wanda suka yi imani, Allah yana ta gaya muku, da waɗanda ba su yi imanin ba, Allah yana ta tsoratar mana da kansa cewa shi mai yana da azaba mai raɗaɗi, azaba wacce ba za ta gushe ba, in dai bawa ya yi abin da za a yi masa to za a yi masa ita. Wallahu ra'ufun bil ibadi. Wani ƙaulin Allah sai ya zo ya gaya muka cewa shi fa Allah kuma mai tausayi ne, mai sassautawa ne akan bayin Allah, yana sassautawa domin aka ce 100% ma abin da bawa ya za a yi masa duk ba za mu sha ba. Amma a gurin Allah ya ce gafurin rahim, shi mai yawan karɓar gafarar bawa ne ko wannan ya ce tawwabu, ai ta neman tuba a gurinsa. Rahimu ne, mai rahama ne shi, arrahamani ne, mai jin kai. Sannan nan kuma gashi ya kuma ce mana ra'ufun rahimu ko bil ibadi, ra'ufun ne bil ibadi, mai tausasawa ne ga bayinsa. Allah yana tausayi. Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka yi mana rahama a ranar alkiyama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, manzo Allah aka ce ka gaya musu idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Manzo Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni.
Ku bi abin da na kawo muku ne daga hukunce-hukuncen Allah da shari'arsa. Yuhibbukum Allah, Allah sai ya so ku kuma. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku kuma zunubanku da dukkan kurakuran da kuke yi. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai yawan gafara ne ga bayinsa, arrahimu ne kuma mai tausaya musu, mai rahama. Qul ati'u Allah, aka ce ka gaya musu ya manzo sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi wajen su, ati'u Allah wa rasula, ku bi Allah ku bi manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko. Fa in tawallau, idan kuka bijire kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to hakika ku sani Allah shi baya son kafirai, baya son kafirai. Waccan ayat ta ce fattabi'uni yuhibbukum Allah, ku bi ni Allah zai so ku. Nan ta kusa da ita ta ce to idan kuka bijire to Allah fa baya son kafirai. Abinda Allah yake so shine musuluncin nan da imanin nan da ikhlasin nan da ihsani da Allah ya gaya mana a ko ina. Ga su nan ayoyi daban-daban. Baya ga shi nan Allah ya ce musulunci kawai shine addini. To duk abinda musulunci ya kawo ku bi, Allah zai so ku. Ku bi manzon Allah domin shi ya kawo wannan saƙo. Allah ya ce kai musu bayanin ayoyin Allah abinda aka saukar musu, ma nuzila ilaihim, wani kuma Allah ya ce abinda aka saukar maka. To duk dai ala ayyi halin ma'anar ɗaya ce, abinda aka saukar mana shine alƙur'ani, ai mana bayani a kansa ta hanyar bin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam za mu fahimci komai. Abinda aka saukar wa annabin shi ma dai alƙur'anin ne yayi bayani akan abinda aka saukar masa wanda mu zai amfana duniyarmu da lahiranmu. Allah ya sa mu dace.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a nan ya ce inna Allah astafa, hakika Allah ya zaɓi, Allah ya zaɓo mana Adama wa Nuhan, annabi Adamu da annabi Nuhu, wa ala Ibrahim da ahalin gidan annabi Ibrahim, wa ala Imran ala alamina, ya zaɓe su akan bayansa, ya fifita su, ya ba su wata falala akan bayi sauran bayin Allah. Wannan ana magana kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi akan dukkan sauran annabawansa. Wannan Allah ya gaya mana waɗannan mafifita ne a cikin manzannin Allah. Wa ala Imran mun yi bayani tun farkon da muka ce za mu yi tarjama suwar ta Ali Imran, mun yi magana ahalin gidan Imrana su ne suwa Nana Maryam, Allah ya ƙara yadda a gare ta, mahaifiyar Annabi Isa da ɗan uwanta Haruna, sai babanta waye? Imrana, shine aka sa wa sura Ali Imrana, da mahaifiyarta Hannatu, su da aka sa saboda ta yi magana abu da yawa ayar akan maganar gidan Imrana da maganar Nasara akan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu da shirka. Allah ya zaɓi sura ya sa mata surat Ali Imrana domin ɗaukakawa. Na'am. La, ba shi bane, Haruna ne. Ya ukti Haruna Allah ya ce a cikin surat Maryam ko? To malamai sun yi bayani wancan Haruna dan wa Annabi Musa daban, amma kusan nasal aka ce tahowar ɗan uwantakar jini ne ya taho gaba ɗaya, amma Haruna na daban ne. Haruna daban, wancan Haruna wanda ya taimaka wa Annabi Musa, wannan kuma Haruna ɗan uwan Nana Maryamu alaiha salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce zuriyatan ba'dha min ba'd, ya ce zuriya ce shashin shi na cikin shashi na shiga.